To yanzu dan Allah ina mara hankali da mara tunanin da zai ce malamai kasu shiga siyasa? Ga ranar tasu. Ai wannan yana cikin siyasa ko? Rigima ce ta siyasa, kuma 'yan siyasan suka kasa su warware kayan su ijunansu. Sai da malaman suka shiga, wanda su Allah ya yi wa alfarma za su iya gaya wa kowa ya ji. Amma duk da haka zaka sha mamaki idan ka bi comment inda waɗansu ke ta zagi. Ai su ma 'yan kwangila ne. To ko 'yan kwangilan ne ba taimaka rana ba kai kwangila? Na tabbatar da wallahi summa tallahi duk malaman nan da suka je wannan abin, wallahi in ƙasashen nan guda biyu suka fashe, suna da yadda za su fita su bar ƙasar. Dukansu suna da gatan da za su bar ƙasashen nan. Kai ɗin da kake zagin su, da kai da babanka da babarka da akuyar gidanku, ko za a fatattaka, raga-raga za a yi muku. Kulla bodar Nijar da aka yi da Najeriya ta 'yan kwanakin nan, malaman nan in za a yi shekara biyar biyar, wallahi ina tabbatar suna da abin da za su ci. Aƙalla kenan shekara 5, sama da haka suna da abin da za su ci. Amma kai ne yau farashi ya tasan maka a kasuwa. Abin da ake faɗa a bodojinmu, wata bodar kaji an ce akwai tirela sama da 1000, wata bodar kaji an ce tirela ta kai 500, ba shiga ba fita, an tsayar da bodoji. To mu dai muna godiya ga Allah bisa ga wannan alkhairi da ya mana ta sanadiyar waɗannan bayi nasa. Kuma nan muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ba dan halinmu ba, Ubangiji ka ci gaba da jin kanmu wajen warware matsalolinmu. Yana daga cikin hujjojin da na ga jahilan suna faɗa a social media, wai matsaloli nawa ne a Najeriya suka kasa warware mana? Duk wata matsala da kake jin akwai ta a Najeriya, wallahi makurarta ita ce wannan. Wannan ita ce babbar sallar, ita ce abar da ake so a kai gare ta. Duk share fage akai, jajibere akai. Kaga yaƙin Boko Haram, wallahi jajiberin wannan ne. Kaga kidnapping duk da ake, jajiberin wannan ne. Idan baka sani ba, kaga tunda aka fasa Libya, makami ya fantsama a Afirka. To wannan ƙasa da kuke gani ta Nijar, bayan tsarewar Allah, mu dai arewacin Najeriya babu wajen da yake zame mana gata kamar ta. Tsaron su shi ya hana makamai suke sintiri a wajenmu. Amma wallahi matuƙar aka rikita ta, aka bazama wannan ƙasar, wallahi arewacin Najeriya ya tashi daga aiki karkab, kuma musamman jihar Kano ta tashi daga aiki gaba ɗaya. Da haka mara hankali ne, mara tunani a wannan lokacin yake ganin wannan abin ba matsala ba ne. Matsalar man fetur tana da sauƙi akan wannan matsalar da kake gani. Matsalar kidnapping tana da sauƙi, ba wai ba matsala ba ce, amma ana kama wasu, wasu abin har yanzu bai zo wajensu ba. Amma kaga in bom ya fara sauka daga sama, to ka kiyayi wannan. Ɗazu nake ganin wani bawan Allah ya yi hoton Ukraine, bidiyo aka yi wa ƙasar Ukraine daga sama aka ɗauke ta, yake faɗa da Hausa, ya ce to kun ga ƙasar Ukraine tare da Amerika da Faransa sun ce sun ɗaure musu gindi, ba makamin da ba sa ba su, amma kun ga yadda suka koma. Wanda ƙasar Ukraine ba ta cikin fatara, ba ta cikin talauci, ba ta cikin rashin magani, ba ta cikin rashin ilimi, ba ta cikin rashin tsaro, amma kun ga yadda yaƙi ya mai da ita a ƙanƙanin lokaci. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba fata ba, la qaddar Allah, abin da ya rusa Ukraine a wata ɗaya, in ya shigo Najeriya a kwana ɗaya zai rusa mu, raga-raga zai yi da mu. Ku kalli ƙasar Syria, yadda ƙasar Syria ta koma daji a ƙanƙanin lokaci, aka yi mata fata-fata aka lalata ta. Ku kalli ƙasar Sudan, yadda a ƙasa da wata ɗaya ta zo koma daji, aka yi fata-fata da ita. To irin wannan abin shi aka nufo mu da shi. Allah muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka riƙe mana hannun makiyanmu. Allah kar ka ba su ikon cutar da mu. Allah ka san mu raunana ne, ba abin da za mu iya. Allah iyawarka ita ce iyawa, Allah ka iya mana da iyawarka.